بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, 3 ga watan 12, watan Zulhijja, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 2 ga watan 7 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Juma'a na Uthman bin Affan da ke nan Gimbiya Street, Area 11 ko Garki, Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Fannu Ta'amul Bainar Zaujain. Kamar yadda muka sani, karatun mun masa take da tsarin zamantakewar aure tsakanin mata da miji, ko tsakanin miji da mata. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na uku, haka ne ko? Darasi na nawa? Darasi na uku. A baya mun yi karatu akan wasu ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko, kaifa takhtaru zaujatak, kaifa takhtaru zaujatak, wace irin hanya ya dace ka bi don zaɓo mata? Bayanai sun gabata akan wannan ko? Gaba ta biyu, tazayyan li zaujatika, ka zama mai yi wa matarsa kwalliya, yana kula da kansa. To sai gaba ta uku inda za mu tashi ko? Akrim ahla zaujatika, akrim ahla zaujatika, ka mutunta 'yan uwan matarka. Na yaran naku family ko? Ka mutunta zuri'ar ko 'yan uwan matarka. Jama'a, ina son mu fahimci wannan karatu fahimta mai kyau. Ɗaya daga cikin gaɓoɓi da ke haifar mana da lalura a zamantakewar aure, na tabbatar babu mijin da yake so matarsa ta rena 'yan uwansa, haka ne? To kai ma bai dace ka rena 'yan uwanta ba. Ka mutunta 'yan uwanta, ta mutunta 'yan uwanka, kowa ya mutunta kowa. To kaji, inna Ikrama akariba zaujatika wa ihtiramahum juz'un min ikramika li zaujatik. Muna gane wannan? Mutunta 'yan uwan matarka da girmama su wani yanki ne mai girma na mutunta matarka. Ba mun yi bayani a baya ba, mace da namiji babu wanda ya fi wani girman haƙƙi. Yadda wannan ke da haƙƙi, haka wannan ke da haƙƙi. Haƙƙi tsakanin mata da miji 50-50 ne ɓangaren haƙƙi, amma daraja, to namiji Allah ya bashi daraja akan mace. To kenan yadda kake so ta mutunta ka, haka kai ma za ka mutunta ta. Abinda baka so ta yi maka, to kai ma kada ka yi mata. Jama'a, muna ganewa? Wato duk wanda baya son mace ta walakanta shi, shi ma kada ya wulakanta ta. Yadda mutum baya son mace ta walakanta 'yan uwansa, to shi ma kada ya wulakanta me? Kada ya wulakanta mata nata 'yan uwa. To girmamawarka ga 'yan uwan matarka da ba su daraja wani yanki ne mai zaman kansa na girmama matarka. To tunda yin haka haƙƙinta ne kai mata haka.
Faja'al min abiha aban laka, kamar da babanta ya zama babanka. Ana ganewa? Babanta ya zama me? Babanka. Wato ba suriki ba ne, uba ne, baba. Ana gane wannan ko? A lokacin da na yi aure ban daɗe ba, don ina jin ban kai wata 3 da aure ba a wannan lokacin. Kuma ina gaban wani malami na muna karatun fikihu. An fahimci wannan ko? Suriki na malami ne na allo, wanda yake Alaramma ne na karantar da makarantar allo ta tsangaya. To bai ganni ba, na san shi ma da ba zai zo wajen ba. Jama'a muna gane wannan. Sai da ya riga ya kure ya zo. To bayan ya zo na gaida shi kamar yadda nake gaida shi. Sannan ku malam. Wannan kalmar malam ita ce malami na da nake karatu kuma a gurinsa, sai yi min gyara. Me gyaran da ya min? Sai ce mu ne za mu ce mashi malam ba kai ba. Kai yanzu a wurinka baba ne, malaminka ne da kai karatun allo gare shi. Kuna gane wannan? Amma yanzu ya tashi daga wannan ya ƙara wata mai daraja a kan ta da. Har yanzu ban manta da wannan gyaran ba. Nan gaba kar ka ce malam, sai dai ka cewa baba. Har yanzu gyaran nan yana nan cikin kwakwalwata. Jama'a muna gane wannan. So don haka ya jama'a, har kullum idan kana kusantan malamai da masana addini waɗanda suka fahimci shari'a, sai su ɗora ka akan tsarin da za ka yi nasara a duniya kuma ka samu nasara a lahira. Jama'a mun gane wannan. Wannan da ni ya faru kuma aka yi man gyara kuma Allah ya sa na ɗauka. Eh, mu ma Allah ya sa in mun ji gyara a rayuwarmu mu ɗauka. Ba muna karatun nan ba ne kawai don a ji karatu a tashi. Muna wannan karatun ne don wani kuskure ya fito da muke aikatawa a rayuwarmu mu gyara shi, karatun ya mana amfani tun a duniya. So don haka ka mai da baban matarka babanka. An gane ai? Ka mai da babanta babanka. Wa min ummiha umman laka. Ka mai da mahaifiyar matarka mahaifiyarka. Ba kadai a baki ba, sannan ku mama, a'a. Kaga mu ai wannan me ake cewa plural of respect, mu a wurin mu aka samu. Ba wanda zai ce sannunka sirikinsa ko sannunki, sai dai me? Sannunku. Kuna ganewa? Yawa, ka san yanzu an yi ilimin boko, an yi mai ci gaban mai ginan rijiya tun da boko ya zo. Da karatun boko ya zo, wasu sai karatun ya amfane su, wasu kuma ya suka rude. Surukakka kar ka riƙa cewa sannunki ko sannunka, sai dai sannunku, ina kwananku, an tashi lafiya. In ka ji ana faɗin plural of respect, yawa shi kadai ne, amma sai ka ce ina kwananku. Ana ganewa ai? Ya jikin naku, ya kuke ji? Amma ba za ka zo ka ce sirkinka ya jikinka ba. A dai yanayin irin tamu tarbiyya na nan arewa, ina jin abin ai ba haka ake cewa ba ko? To wannan gyaran yana da kyau mu ɗauki wannan gyaran. Allah ya ba mu iko mu ɗauka. Kamar da babanta ya zama babanka, mamanta ta zama mamanka. Wa min akhiha akan laka. Mai da ɗan uwanta ya zama naka. Yadda kake jin ɗan uwanka na jini, haka za ka riƙa jin ɗan uwan matarka. Wa min uktiha uktan laka. Kamar da ‘yar uwarta mace ta zama ‘yar uwa gare ka. Yin haka, wa bidhalika tadumul mahabbatu bainakuma, da wannan soyayya za ta dawwama tsakaninku. Wa yazidu qaddaraka fi ainiha, girmanka zai ƙaru a idonta. Da mace ta ga kana mutunta babanta, kana mutunta mahaifiyarta, sai ta kama jin kunyarka. Idan ma tana rawan kai sai ta natsu. Yawwa, ka san ita mace ba da mazurai ake cin nasara kanta ba fa. Ana mazuran in ta ɗauro, amma ba da mazurai ake cin nasara ba. In gaya maka wani sirri, ba da mazurai ake cin nasara kan mace ba, a'a, da lallashi da dabaru. Idan akwai wanda ya rena ka a duniya ba kamar mace, ta fi kowa rena ka. To kaji, a to ba ce aka in ka mutu taimaka wanka ba, saboda sirrin ya tsaya kanta, kar a samu third party.
Yaran na ku third party ko kar a samu wani ya san karatun da ta sani. Jama'a, muna gane wannan? Mace ba da zuru-zuru ake samun nasara ba, 'yan dabaru ne da kuma 'yan kyautatawa da ainihin sassautowa da nuna mata halin ƙwarai. Idan aka yi sa'a sai ta kama, sai ka game ta miƙe. Domin manzanmu Annabi Muhammad ya ce mace karkatatta ce, da ƙashin haƙarƙari aka halicce ta, a karkace take. Idan ka ce dole sai ka yi zuru-zuru, dole sai ka tankwara an biyar da kake so, ka sartahu, za ka karya ƙashin, sai dai aure ya mutu. Jama'a, muna gane wannan? Sai dai aure ya mutu. So don haka idan an ciza sai a yi mai, sai a hura. Idan kana so kai zuru-zuru, sai ka shiga can sana'ar dambe, can ne maza suke kai ta zuru-zuru. Amma wajen mace, inda dambe kake son yi, da ba mace za ka aura ba. Ka kware kuwa, mace abokiyar dambe ce? Ai mace ba abokiyar dambe ba ce. Jama'a, muna gane abin? Mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. To kaji, eh, don haka za ka ga wasu surukai sun zama tamkar 'ya'ya a wurin surukansu. Mutum ya zama ɗa a wurin surukan shi, har ya kai gidan surukinsa ba a yanke magana sai an gayyace shi, an yadda da shi, ya zama ɗa a gidan. An fahimta ai? Surukansa sun gamsu da zaman da yake yi da ɗiyarsu. Mutanen da suka ba shi ɗiya sun gamsu cewa wanda muka ba ɗiyanmu an dace, mutumin kirki ne. Sun samu natsuwa da shi. Yau an wayi gari idan matsala ta taso a gidan za a tattauna ta, madadin a ɓoye masa, yanzu shi ma gayyato shi ake yi ya zo ya ba da tasa fahimta, a samu solution, a samu mafita. Ka san aminci ya me? Aminci ya shiga. Jama'a, ko muna fahimtar magana? Aminci ya shiga. Ya za a yi aminci ya shiga tsakaninka da surukanka? Ya za a samu wannan? Idan kana so aminci ya shiga tsakaninka da surukanka, su ga girmanka, su ga darajarka, su shigo da kai cikin al'amarinsu, sai ka mai da mahaifin matarka mahaifinka, mahaifiyarta mahaifiyarka, ɗan uwanta ɗan uwanka, ‘yar uwarta ‘yar uwarka. Sai ka mai da abun haka. Sun ga mu'amala ta tafi daidai, sai su gayyato ka su mai da kai ɗa. Yanzu kai ɗansu ne, ba sirikinsu ba ne. Muna ganewa jama'a? Yanzu ka zama ɗa ba suriki ba. Kaga ko da yawa ba mu cimma wannan nasarar ba tukun, ko ba mu cimma wannan nasarar ba, domin suna kallon mu a matsayin wasu macuta macuta, ko waɗanda aka yi kuskuren ba su aure. To wannan ba daidai ba ne. Allah ka sa za mu gyara. To idan aka samu haka, tadumul muhabbatu bainakuma, soyayya za ta dawwama tsakaninku, mutuncinka zai ƙaru. Gwargwadon darajar namiji a idon mace, malam, gwargwadon zaman lafiyan aure. Gwargwadon darajar namiji a idon matarsa, gwargwadon darajar mai aure. Ana gane wannan? Eh, ai kaga wani zamani ya wuce, ko ba mu san ko zai dawo ba, amma dai zamani ya wuce wanda za ka ji mata tana cewa miji yaya. Eh, yanzu an kawo turanci, wai sweetie ake cewa, sweetie. Kai ka ji turanci, amma kalma ce mai kyau. Yanzu turanci ake kai malam, turancin na ya mana illa da yawa. Yaya, ka ji kishiya tana cewa kishiyarta yaya, gida ya zauna lafiya. Kuma yayar ce da gaske, kuma tana ganin girmanta, tana ganin darajarta. Kai sai ka ɗauka Hassana da Husaina ne. Amma yanzu ba ikon Allah. Eh, na yaran naku mun shiga one chance. Ko ba haka ba? Abubuwa sun burkuce. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka idan aka samu kyakkyawan zamantakewa, gwargwadon yadda mace ke ganin darajar namiji a idonta, gwargwadon yadda aure zai zauna lahiya lahiya. Faqad kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusarru bi ru'yati aqaribi zawjatihi. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yana farin cikin ganin dangin matarsa. Kaga dangin matarka ranka yana ɓaci, kana kumbure-kumbure, malam, akwai matsala.
Annabin mu Annabi Muhammad, wanda muke koyi da shi, idan ya ga dangin matarsa Annabi yana farin ciki. Fa za ta yaumin, wata rana, ista'azanat sayyidatu Hala ko binta Khuwailid, wata baiwar Allah mai daraja wadda ake kiranta Halatu bintu Khuwailid, ta nemi izini, wadda ita ce ukhtu ummul mu'minina Khadija bintu Khuwailid, yar uwar Khadija. Khadija matar manzon Allah, Khadija halan alfaharin manzon Allah. Annabi Muhammad ya yi alfahari da Khadija. Ai kun san tarihin yadda Aisha ta taɓo ta a kuskurance, bata kwashe da daɗi ba. Yadda Annabi yake son Aisha, yake ji da ita, amma da ta taɓo Khadija sai duk Annabi ya aje wannan gefe, ya aje ta a matsayinta, ya gaya mata wace ce ita kuma wace ce Khadija. Khadija ba ta da mai ja da ita. Khadija matar manzon Allah, Khadija bintu Khuwailid, Khadija ikon Allah. Annabi Muhammad ya ce babu wanda ya bani dukiya a lokacin da nake buƙata irin Khadija. Khadija suna ƙirga ta mace mai kuɗi na uku, mai lamba ta uku a jazirar Larabawa a lokacin. Tana ji da kuɗi, amma gaba ɗaya ta ba manzan Allah kuɗin, kuma ba ta neman sakamakon duniya. To kaji, gashi ta girmi manzan Allah a shekaru, amma ta haifa masa 'ya'ya da yawa. Bayan wannan ta ba manzan Allah gudunmuwa duka irin wadda baka tsammani. Dukiyarta gaba ɗaya ta saki. Me za a yi? Annabi ya ce za a yi kaza, ta ce gashi. Za a yi kaza, ta ce gashi. Yanzu kuma kaza za mu yi. Ba ta gajiya, haka take ba manzan Allah. Shine Annabi yake ja musu kunne, ya ce ita ce ta bani dukiya lokacin da kowa ya hana ni, ita ce ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce. Khadija, Khadija ta manzan Allah. To kaji, dole ka ji kana son Khadija, dole. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙin cikin mutuwar Khadija. Mu ma muna wa Annabi kara, mun yi baƙin cikin mutuwarta, da yake mutuwa ta zama dole, amma mun taya Annabi, muna mai kara yadda Annabi ya ji raɗaɗin mutuwarta, mu ma haka muke jin raɗaɗin mutuwarta, saboda mu ɗin mabiyan Annabin ne. To kaji, to saboda wannan soyayya ta gaskiya tsakanin ummuna Khadija da manzanmu Annabi Muhammad, wannan ƙauna ta gaske, to ba ita kaɗai ba, ‘'yan uwanta manzan Allah yana mutunta su dalilin Khadija. Ba ta da rayuwa, ta rasu ta koma ga Allah. Wata rana sai ga ‘'yar uwarta Hala bintu Khuwailid, suna cewa ƙanwar ce, ta zo tana neman izini za ta shigo wajen manzan Allah. Wato ista'azanat fi dukhuli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi sallama tana neman a bata izinin ta shigo. Fa'arafaha, sai Annabi ya gane ta. Ai daga jin sauti zaka gane wani ko? Cewa na ne? Annabi sai ya gane sautinta. Yana jin sautin kanwar matarsa, fatahallala wajhun nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, sai fuskan manzan Allah ta warware, sai ga walwala tana bayyana fuskan manzan Allah. Ka san mu abin da Annabi yake so shi muke so, ko ba mu san me yasa yake so ba, bare ma mun sani. Ana ganewa ai, duk abin da Annabi yake so muna son shi. Sai fuskan manzan Allah ta warware shi nan take. Wan sharaha sadaruhu farahan, ƙirjin manzan Allah ya buɗe farin ciki, farahan biha, yana farin ciki da wannan mata, li'annaha tudhakkiruhu bi Khadija radiyallahu anha, saboda tana tuna masa Khadija. Da ya ga wannan kanwar sai ya tuno Khadija, sai ya tuno zaman da aka yi, sai ya tuno alherinta. To kaji, to kai ma ka zama haka. Da an ce yau ga 'yan uwan matarka sun zo, to kada a ga fuskarka ta canja zuwa mummunan yanayi. Ka yi ƙoƙari fuskarka ta karkata zuwa ga kyakkyawan yanayi. Haka ake so. Kuma ba a fuska kaɗai ba, har a ina, har a zuciya, a ga cewa ka ji daɗin zuwansu, kuma ka tashi kai musu hidima, kana mutunta su, kana ƙara mutunci a idon matarka. Haka nan karatun yake. Sun maƙala kuma wannan, ku lura da wani abu, yin haba-haba da dangin mace, malam, yana ƙara danƙon soyayya.
Ana ganewa? Yin haba-haba da ainihin dangin mace to yana ƙara danƙon soyayya, yana haifar da fahimtar juna tsakanin mata da miji. Idan musulmi suka rungumi wannan ɗabi'a za su samu nasara. Akwai wani bawan Allah da na sani, matarsa, shi da matarsa sun zama kamar 'yan biyu, kamar 'yan biyu. Ana buga soyayya, soyayya ba, ana buga soyayya malam. Ƙwarai kuwa, mahaifin matarsa ya rasu, ya bar 'ya'ya'yan mata kusan sama da guda 10. Wannan mijin yayar ya ɗebo su gaba ɗaya zuba su a gidansa. Idan ba an gaya maka ba, wallahi ba za ka gane cewa ƙannan matarsa ba ne, ba ƙannan shi ba ne. Ciki ƙaranci wadda ta yi digiri, kuma duk ya aurar da su. Kowace ta yi digiri kuma ya aurar da su. A matsayin uba suke kallon shi. Idan ya tashi zai yi layya, sai ya yanka raguna sama da 10, wani lokaci sama da 20, tunda akwai wadata. Ba zai yanka a gidansa ba, sai a je gidan surukan a yanka. Ana ganewa ai, gidan mahaifin matarsa ya zama ɗan gidan. Idan ka gyara al'amura fa, kai ma za ka fi kowa jin daɗi. Sai ka ga duk an haɗe ana ta zumunci. To amma mu yanzu abin ne ya zama wani iri. Kar kuma mutum ya istiglalin wannan, dan ba kowa ke da kuɗi ba, ya zama duk abin da ya faru a gidan shi za a ɗora mawa. Idan aka ci gaba da haka baya da hali, to tun yana yin na jin daɗi har zai koma yana yin mai na wahala, har abu ya koma akwai cutarwa. So dole mu yi ƙoƙari muna sara muna duban bakin gatari. To yanzu gashi annabi ya yi baƙuwa. Wace ce baƙuwar? ‘Yar uwan matarsa. Qale thumma qala, sannan annabi ya ce, Allahumma, ko ya Allah, Halatu binta Khuwailid, ya Allah ka sa Hala ce ‘yar wajen Khuwailid. Eh, to da haka kuma aka dace ita ce. Annabi ya mata maraba, ya girmama ta. Menene saƙon? Annabi yana haba haba da dangin matarsa. Kai ma mabiyin manzan Allah, ka yi haba haba da zuwan dangin matarka. A shine karatun ko? To mu je. Wa qala ahadul hukama, ɗaya daga cikin masu hikima, yansahu ibnahu, yana wa ɗansa wasiya, wato yana masa nasiha, yana cewa ahibba hamataka wa hamaka, ka ƙaunaci surukarka, ka ƙaunaci surukinka, wa ahalin ra'atika, ka ƙaunaci dangin matarka, tuhibbuka mar'atuka, matarka za ta ƙaunace ka, za ka ga soyayya. Kana bulbula wa babanta soyayya, tana bulbula maka soyayya, kana bulbula wa mahaifiyarta soyayya, ita ma tana gwada maka me? Tana gwada maka soyayya. To don haka ya jama'a, mu lura da me? Mu lura da wato wannan wasiya da dattijan nan yake yi. Ka ƙaunaci surukarka, ka ƙaunaci surukinka da ‘yan uwan matarka, tuhibbuka mar'atuka, matarka za ta soka, wa tazidu fi nazariha, za ka ƙaru a kallonta, za ka ƙaru, darajarka za ta ɗaga. An gane ai, idan tana girmama ka 60%, kaso 60, za ta koma 80%. Ana nan wata ran sai ka cike ɗarin a hankali, ana nan a hankali za ka cike ɗarin ƙwarai kuwa. Tazawwaja ahadul umara binta rajulin faqirin li jamaliha wa diniha. Ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakuna ya auri ɗiyar wani mutum talaka saboda kyawanta, kyakkyawa ce. Bayan kyawanta mace ce mai addini, to wannan basarake sai ya aure ta. Ya aure ta saboda me? Ya aure ta saboda addini, ya aure ta saboda kyau. Malam, kai ma ka tsaya ka aure mai kyau din mana, yana da kyau ka aure mai kyau. A ƙwarai kuwa. Eh, duk wanda kaga kana son ta ai mai kyau ce. A ƙwarai kuwa. Idan da ba mai kyau bace zaka so ta? Da kaga kana son mace mai kyau ce kai a wurinka. Eh, shi yasa wani in ya ga ka auro wata mata sai ce, oh, wannan da ya auri matan nan ina hankalinsa yake? Ko ba haka ba? Ya ga dai ba ta da kyau a wurinsa fa, amma mai kaya na son kayansa. To ba shi kenan ba, dama ba taka bace, kai ba kai ake so ka so ta ba, ko ka so ta son bai amfani, ka bar wanda son zai yi amfani ya so ta. Ka ji karatu? Eh, Ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakuna ya auri wata kyakkyawan mata mai addini, diyar wani mutum wato wanda ke talaka. Ya auri diyar talaka. Me ake sa ran ya faru? Reni. Ko ba haka ba? Irena sirikinsa. Fa kullama ra al'amira, haka ne, walida zaujatihi. A duk lokacin da wannan basarake ya ga uwar matarsa, ana ganewa? Kai a kai ku kuwa walid uba kenan ko? A duk lokacin da basarakin na ya hango surukinsa, uban matarsa, asra ilaihi, sai ya gaggawa ya tare shi, wa anaqahu wa qabbala ra'sa. Al'adar Larabawa, ya rungume shi ya sumbaci kansa. Su a wajen su girmamawa ne kaɗan shafa gemun mutum kana ba shi haƙuri ko? To mu yanzu malam, duk wanda ka shafa wa gemu ai ka lalata al'amari, ka rena shi. Ka riƙa lura da urfu, al'adun mutane. Su al'adarsu mutum yana iya ganin misali ya wa surukinsa laifi, yana ba shi haƙuri, yana ɗan shafa gemunsa. Yaya? Ai mu kaga idan laifi aka yi da to yanzu harka ta ɓaci gaba ɗaya, abu ya ɓaci, hada taɓa mai gemu yayi, ka ji yaro. Ko ba haka ba? A ce ai saboda ya rena shi har ma shafa mara gemu yake. To sai ka lura da wannan. Ba al'adar mu bace rungumar suriki, haka ne? Bai daga cikin irin urfin mu. Haka nan ka sumbace shi akai. To amma su a wurin su sumbata akai iyakar girmamawa ce. To don haka da ya hange shi sai ya ruga ya rungumi sirikin nashi ya sumbace shi akai. Faƙila lahu, sai yan bani na iya suka ce masa, kaifa taf'alu hadha wa anta amirun? Ya kake haka, ga ka ba sarake, ɗan gidan sarauta, masu faɗe a ji, 'ya'yan manya, habaran kai daɗe, kai kuma da talaka kuma talakanka kake runguma kana. Ƙala sai ya ce li ya'zuma qadruhu fi aini abna'i. Wasu abin da yasa nake haka saboda girman sa ya ƙaru a idan 'ya'yana. Idan 'ya'yanka suka ga kana girmama mutum za su girmama shi. Idan 'ya'yanka suka ga baka girmama mutum ba za su girmama shi ba. Ina son 'ya'yana su ga girman surikina. Ina ba su wani karatu ne don gaba, jari nake ba su. Ana ganewa? Baka ji ba washe ce halin mutum jarinsa. Jari nake ba 'ya'yana don matsayinsa ya girmama a idan 'ya'yana. Fa ya azuma qadara ummihim fi qulubihim, girman mahaifiyarsu zai karu a zuciyarsu. A'a, maman baban mama ne ake girmamawa haka, ashe mama dai, ko ba haka ba? Sai ka ga yara suna girmama uwarsu. Don haka ya ku 'yan uwa, mu sani cewa surikinka ba abokin gabarka ba ne. Ana ganewa? Duk da yanzu aka samu tsakanin suriki da suriki ba daɗi, kuma ba abin da ke haɗa wannan sai abu biyu. Shi wanda aka ba ɗiya, da kaga ana rikici tsakanin siriki da siriki, abu biyu ne matsala mafi yawa. Suna da yawa matsalolin, amma biyun nan su ne gaba. Abu na farko, na ƙi in yadda cewa ni aka yi min alfarma aka ban mata, don babu mutumin da ya isa ya haifa wa kansa mata ko a gidansu a haifa masa mata, bai isa ba. Dole ya fita waje nemi alfarma. An gane ai? Ba mutumin da ya isa ya haifa wa kansa mata ko a haifa masa mata a gidansu, dole sai ya fita neman mai alfarma. To shi ko mai neman alfarma ƙasa yake ko sama yake? Ƙasa yake. Kenan inda aka baka aure sama kake a can ko ƙasa? To ka zauna inda Allah ya aje ka. Ka zo bara kuma an taimake ka. Kware ku ai bara ka zo. Muna roƙon, ba ka kita muna roƙon iri, ba roƙo ka zo ba? Ko ba ku jin ana cewa haka wurin ɗaura aure? To daga cikin matsaloli wa'anda aka ba aure sun ƙi yadda ƙasa suke. Sai mutum ya ɗago ka faɗa don yana da 'yan kuɗi ko yana da mulki ko sarauta. Su kuma iyaye matsalarsu shine ba su mai da waɗanda suka auri 'ya'yansu a matsayin 'ya'yansu ne su ma. Idan ka ɗauka wanda ya zo ya auri ɗiyarka, to yadda kake son ɗiyarka haka kake son shi. Ana ganewa? Yadda kake son ɗiyarka haka kake ƙaunarsa.
Domin shi ma mai duniya ga mata nan birjit, amma bai ga kowace ɗiya ba a duniya sai ɗiyarka. Kai wannan masoyinka ne. Ana ganewa? Idan ka yadda cewa surikinka ɗanka ne, masoyinka ne, a lokacin da ‘yarka ta kawo maka kokensa, ka dai san shi masoyinta ne, ka san shi ɗin nan naka ne. Wani abu ne na sharrin shaiɗan ya zo ya shiga tsakani. Idan ko sharrin shaiɗan ya shiga tsakani, me ake yi? A ba shaiɗan kunya. To lokacin da za a zo wajenka ta gaya maka cewa ya saba mata, ya mata kaza, ya mare ta, ko ya zage ta, ko ya ce kaza, sai ka ɗauko ayar Ƙur'ani cikin Suratul Hujurati sai ka yi aiki da ita. Ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku nemi gaskiyar labarin, fatathabbatu, ku bi diddiki, ku tabbatar da gaskiyar labarin. Kaga ka samu jari yanzu ko? Ko da zai zo ka ɗauka ɗanka ne na cikinka yake saɓani da matarsa, to na kusan insha Allah za ka yi wa ɗanka adalci. Wane me ya faru tsakaninka da ɗiyarka, tsakaninka da matarka? Muna gane wannan ai. Wallahi idan mu da ake ba mu aure, an fahimta ai, muka yadda mu ne a ƙasa, muka yadda mu ne 'ya'ya, mu mabiyan sirikanmu ne, ba sirikanmu ba ne mabiyanmu, wannan zai taimaka aure ya kyau. Idan surukai da suke ba mu aure suka yadda cewa mu 'ya'yansu ne, waɗanda muka tsallake gidaje da dama muka nuna gidansu, muka tsallake zuri'a da dama muka nuna tasu, in suka yadda cewa mu 'ya'yansu ne, to insha Allahu ba matsalar da za ta zo gabansu ta gagara warwarewa. Domin nasara ta farko wurin warware matsala shine wanke zuciya. Zuciya ta zama tana me? Tana wanke. Amma in ya zo dama kana jiransa, dama kana jiransa. Ka san idan suriki ya lalace, idan suriki ya lalace ya ci baya, sai ya ɗauki waya. Waya yake ɗauka yana kira, ya tambayi yarsa, kin ci abinci yau? Ana baki abinci kuwa? Ana kula da ke kuwa? Da me da me ake miki? Malam, wannan surikin ba zai zauna lafiya ba, kuma diyar shi ba za ta zauna lafiya ba. Ka nuna wa yarka ba ka son ji, me ke faruwa a gidanki ba na son ji, a zauna lafiya kawai. Idan ta matsa to ka san da magana. In magana ba muhimmiya ba ce ba za ta gaya maka ba. Amma in dai suriki yana kallon yarsa ya ga ta yi ƙiba ko ba ta yi ba, ta yi ƙiba ko ta rame, me take ci yana bin diddiki, me take sha, wani irin tufafi ake mata, malam ba zai zauna lafiya ba, kuma ba zai bari a zauna lafiya ba. Ya kamata dattijo ya san shi dattijo ne. Idan baka amince da shi, me yasa ka bashi aure? Eh, tun da ka ɗauki ɗiya ka bashi, ka aminta da shi, ƙyale shi da Allah. Shi yasa da an yi aure ka zauna, wane eh, ni ba ni ne na shar'anta aure ba, Allah ne. Kuma wannan auren da na baka, na baka shine akan sunnar Annabi Muhammad. Kuma ita wannan shari'a ce tsakanina da kai. Don haka daga yau ni na sallame ka, na barka da Ubangiji. Shi ne zai iya maka hukunci idan ka cancanta a yi maka hukunci. Jama'a muna gane wannan? Babu wanda zai iya ma hukunci sai Allah. Don haka na barka da Allah. Malam, duk wanda ka ce ka bar shi da Allah, duk abin da ya yi tsakaninsa ga Allah ya fi ka mai zuru-zuru, ko ka sa mai idanu, ko ka riƙa kiranta a waya ka ji ko tana cin abinci. Baka nemi ka zauna lafiya ba, kuma ba za ka zauna lafiyan ba. Don haka surukai a gyara hali. Allah ya gyara zukatanmu. To mu bar wannan karatun mu je na gaba. Gaba ta gaba, la ta'kul mahara zaujatika. Kada ka yadda ka cinye sadakin matarka. Eh, an gane ai. Sadaki wa dukiya ce, ko kuna bayanta? Liman, auren da muka daura nan na ga ai babba ne ko? In an tantance an yi keke da keke, sadaki ya wuce miliyan 2. Abin da aka ba da kuɗin ya wuce haka. Kaga ko ai yaya, ai an taɓa aljihu. Saura ku koyi kuna sa miliyan 2, akwai matsala. Wani bai taɓa ganin naira 200,000 dunkule ba, kuma yana son aure.
A dai yi ƙasa ƙasa. Eh.
La ƙara lafiya.
A san auren da yake da abin nan. Ina jin waye masu wannan auren, bare bari ne ko? Eh, bare bari. A duk su ne ai. To kaji. Eh, bare bari. Nan gaba sai mun karɓe ragama auren bare bari, mu za mu aurar da su. To ai yaran mu. To suna sa tsada aure. Za mu karɓe mu mu aurar da su. A samu sauƙi. Eh. Malam, ana karɓar irin wannan sadaki ai sai a tsorata.
Fulani ana kai nage.
Eh?
Fulani ana kai nage.
A nage ya kai miliyan 2. Ai nage iyaka tsadan nage 400,000. Ina ga da waya wuce, ko da yake yanzu shanu sun tashi. To ya jama'a, wannan kiwo yake ɗauko cikin kiwonsa ya ba da. Amma a ce ka kawo sisin gwal, malam, ni na wata ganin sisin gwal. Kai. Wani kwakwale kwakwalen sai bare bari. Eh. To kaji, kada wannan ya baku tsoro. In ka ga barbariya kana son ta, kaje a ce sisin gwal, ka ce ban da shi, kuma ina son mata. Bare kuwa, da ka ga barbariya kana son ta, kar ka ji tsoron sisin gwal, ka je ce to mu auren mu sisin gwal, ka ce a'a, ai ni ba ku ba ne, daga waje na zo, kuma ina son matar, kuma sisin gwal ko kwaban gwal ban da shi, bare sisin gwal. Yawwa, kuma da ni za a yi insha Allah. To kaji, in dai kana so ka je a yi, kar ka yadda ka ci sadakin matarka. Allah ta'ala ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku ba matanku sadaki cikin daɗin rai. An gane ai, cikakke cikin daɗin rai. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan suka ɗan farɗo muku wani abu daga ciki, matarka ta ɗan ɓantala maka wani abu na sadakinta, zama ya yi daɗi. Ka ba ta sadakin naira miliyan 1 ko 500,000 ko 300. Ana nan zaune, wata rana ta ga gari ya buge ka, ta ce aiko ina da cikin sadaki na ina da wata 'yar ajiya, ga 50,000 kaɗan riƙe shi. An gane ai, ta ɗan ɓantala ma wani abu. Malam, shiga kasuwa ka siyo kaji, fakuluhu hani an mari'a, ku ci cikin daɗin rai da kwanciyar hankali, hani an mari'a. To kaji, ai malam, idan zama ya daɗi, malam, mace har cefa ne za ta baka. Fare kuwa, wata ran baka ba da cefane da nama ba, ka zo ka ga miya da nama zuku-zuku, aure ya yi daɗi. Dama kuɗinka ne na cefane aka farɗa, aka dawo ma da abinka. To kaji, ai mace idan aure ya daɗi, wata rana malam sai ka zo ga miyar ka da kifi, kai baka ba da kuɗin kifi ba. Kai idan al'amura suka kai liman, wata rana sai ka zo ga kaza bisa miya, bisa shinkafa an sa kaza. Eh, amma fa kakka tambaye yadda aka yi ka cinye. Idan ka cinye sai ka ji cewa za ka biya ne ko a'a. Yawa, bayan ka canye. Ai malam, mata da kuke ganin su, wallahi mata suna da tausayi. Na sha faɗin wannan kuma ina ƙara maimaitawa. Dan abin da mace ke samu a jikinka, kada ka damu da shi. Mace, malam, ba daɗi a ce matarka ba ta samun komi a jikinka. A ce matarka tana zama da kai, baka bullo mata wani hanya tana ɗan kwantala jikinka ba. Haba jama'a, ai malam, ka buɗe mata ƙofa kawai. Eh, da kaga ta ɗan yanke ka a cefane, sai kai ka babba ka gani ba. To kaji, eh, da ka buga ka buga, business ya kawo kuɗi, ɗan ɓantali wani abu ka bata. Ka yi ƙoƙari ka gina matarka. A ce matarka dalilinka ta yi arziki, a ce matarka dalilinka ta ɗaga. To ina amfanin talauci? Ko kai ɗan uwan talauci ne, kai ta aure ka ta talauci. Eh, kar ka zama ɗan uwan talauci, ka zama ɗan uwan arziki. A ce kai wancan Alasan barka, tun da ta auruwa ne, mu ma iyayenta tana mana ɗinki, mu ma iyayenta tana mana kaza. An kosan ba inda take samu sai jikinka. Kai ma dalla da kuɗinka da matarka ke samu a jikinka. Eh, ba za mu ce tir ba, amma bai yi ba, arzikinka bai yi ba a ce matarka ba ta samu. Ina amfanin marowacin miji? Ka ba da kanka, mu ma ka ba da mu. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, sadaki, a ba mata sadaki cikakke su karɓa abinsu. Eh, kuma ba a ce ta yi amfani da sadakinta taimaka kayan ɗaki ba. Yana daga cikin zalunci a karɓe sadakin yarinya ya mata kayan ɗaki. Wa ya ce kayan ɗaki kai za ka siya hada kofi?
Wallahi malam, a ka'idar musulunci kai zaka sai kayan ɗaki gaba ɗaya. Mijin ba ka ba da sadaki kuma kai kayan ɗaki. Ai magana ake ta saboda Allah ta musulunci. Babu inda aka ce mace a dai wannan shari'a mace ta kawo maka gado. Haba malam, haba malam, a baka mata, a baka gadon kwanciya da mata, ai rashin tausayin ya yawa. Al'ada ce mara kyau. Allah ya sa a daina ta. To kaji, kai dama kana jiran gado ne? Kana jiran gado? Kai za ka nemi gidan zama, yana wuyanka. Tabarmar da za a shimfiɗa tana wuyanka, kafet yana wuyanka, cokali na wuyanka. Eh, ba laifi idan sun yi. Eh, kyautatawa ce, amma ba dole ba ne. Kar ka mai da shi dole. Malam, ka shiga kasuwa a ga ka kinkimo katifa, ce saura sati ɗaya amarya za ta zo, shi yasa na siyo katifa. A ganka da zanin gado, a ganka da zanin gado, a ganka da kafet, a ganka da kayan ɗaki, ka shirya ɗaki tsaf. Mata ka nema, ita za a baka. Malam, mu koma wa shari'a mu zauna lafiya. Mata ka nema, ita za a baka. Ba zanin gado, ba katifa, ba tukunya, ba komi, ta zo ta tadda a gidanka. Kuma idan kai sakaci ka sake ta, ta tattara kayan ta yi gaba da su. A ƙwarai kuwa, har ma ka ƙaro mata wasu in ka'ida za a bi. Ta tattara ta yi gaba da su. A ƙwarai kuwa. Kar ku eh?
Malam, lefe fa. Lefe fa.
Lefe na me?
Wannan namiji ke ma.
A wani addinin? Malamai ne suke kame-kame kawai. Wato wani lokaci malamai suna yin fatawa ne ba tare da sun kalli al'amura ba. Wai ai idan ba a matsa shi yanzu yayi ba, nan gaba ba zai mata kaya ba in ya ga ya riga ya aura. To dama tunda ba ku yarda da shi ba, kar ku bashi. In ko kun yarda mutumin kirki ne, malam, ku bashi. In dai yana mutunta matarsa, ana sayan zanin miliyan a daura zai sai mata. Ku bashi matar shi kawai. Yawwa, in dai yanzu saboda ku yayi, to nan gaba in ya kare ba zai kare yi ba, inda an riga an bashi. Mu gina abu kawai kan tsoron Allah. To kaji, mu yi gyara a cikin aurenmu. Malam, ka ga mutum zai aurar da ɗiyan shi, zai aurar da yarsa, hawan jini ya kama shi saboda kayan ɗaki. Yanzu fa miliyan 1 ba ce mutum kayan ɗaki inda na gaske ne. Sai ga ubadi ya gigice, di ya lalace saboda kayan ɗaki. Kuma babu inda aka ce kayan ɗaki a shari'a. Ya karɓi sadakin 200,000 ko 300 ya cika ya kayan ɗaki. Da sadakin nata za a yi kayan ɗaki.
Kuma gagara.
Ka ji wani abu shi kuma. Wai uba ne zai shiga kasuwa ya siyo buhunan shinkafa da na masara, ya zo ya tara maka a gidanka don ka aure shi. Wannan wani irin rashin tausayi ne. Wa ya ce haka? Wai al'ada ce mai kyau, tunda kai ne kai mugunta ba. Al'ada ce mai kyau tunda kai ne ka cutar. Malam, a baka mata daga ita sai ita, ka shirya abinci, ka shirya kayan ɗaki. Wannan shine ka'ida.
Da saka da alkhairi.
Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad yake cewa a haqqu shuruti an tuwaffu bihi, sharaɗin da ya dace ku cika, sharaɗin da aka yi lokacin aure wanda ya fi cancanta ku cika shi, mastahalaltum bihi min alfuruji, sharaɗin da kuka halatta farji da shi. Asali mace haramun ce gare ka, asali haramun ne ka take ta ka kwanta da ita. To amma yanzu ta zama halal tun da ka aure ta. Ana ganewa? Amma kafin ta yadda ta aure ka sai ta shimfiɗa maka sharuɗa. Daga ciki ta ce, to ni fa in ka aure ni dama ina karatun digiri, zan ƙarasa a gidanka. Ce ba komi. To wannan sharaɗi dole ka cika shi. Sai dai idan a wajen karatun kuma ta zo da fitsara da tsiyataku, kaga tana da bestie. Eh, wani shedani ne, wai shi kuma bestie, wai abokin matan wani. Kaji shegantaka. Bayan Allah ya yabi mata mutanen kirki, ya ce wala muttakhidhi akhdan, su ne matan da ba su rikan abokai. Kina da miji, kina da aboki. Kaji huɗu ba shedan. Idan kuka yi sharaɗi da mace za ta ci gaba da karatu, dole ka ba ta dama ta yi karatu tun da kun yi sharaɗi. Haka kuka yi, dole ka cika. Ko a'a, ka auro mace tana da digiri, ana ganewa ai, mace ta yi digiri, ta ce to ni fa ba zan yi digirin banza ba, zan yi aikin gwamnati ko na kamfani, ka yarda?
Ka ce eh na yarda, dole ka bari ta yi aiki. Wata rana kana sai ka ji an ce matarka an tura ta aiki Turkiya, can ta shilla Turkiya. Ta bugo maka waya ta ce yanzu ga mu a Turkiya, ofis ya tura mu Australia. Eh, kuma za a sauke mu a hotel kaza, mu bakwai ne a tafiyan, mu mata mu huɗu, maza uku, namiji na ta yawo da matarka. Tun da ka yadda dole ka bari ta yi aiki. Ba kai ka yadda ba, malam, duk wanda ya sai rariya ya san za ta zidda ruwa. Ka ji karatu musulunci mai daɗi. Kai aikin gwamnati bai saba wa Allah ba in an kiyaye ka'ida. Tun da ka ce ka ba ta dama ta yi aiki, dole ta yi aiki. Kun gane magana? Za ta yi aiki, koko za ta ci gaba da karatu, koko ta ce ma ni mace ce 'yar kasuwa, ina kasuwanci, ina saye da sayarwa, don haka idan ka aure ni zan ci gaba da cin kasuwa, nakan je China siyo kaya, nakan bulla Dubai, nan ma ana yi da ni. Koko ni 'yar kwangila ce, kullum ina site wajen gine-gine, zan ci gaba. A'a, za ki ci gaba hajiya. To shikenan, a zuwa ɗaura aure. Idan an yi aure bai halatta ka saba wannan sharaɗin ba. Ina so ne mu fahimci wannan. A yana daga cikin matsalar mu ko a alkawari da mutum lokacin da yake kyarma ya gama ce yana so duk ya karɓi alkawura, sai an yi aure ya saba, ya zan mutumin banza. Duk wanda aka yi alkawari da shi lokacin aure ya saba, ya zan mutumin banza. To kaji, sai dai idan ka musu mai ake cewa abin nan, ka dan musu dan tauriya ko zan yi aiki, eh zaki a gidana ba, zaki aiki a gidana. Ita ta fahimci cewa tana gidanka tana aikin gwamnati, kai kuma kana nufin za ta yi aikin kicin. Yawwa, in dai ba haka kai mata ba, in dai ka karɓa da gaske za ta yi aikin gwamnati, ka yadda za ta ci gaba da digiri ko karatun masters, dole ka bata dama, domin an yi alkawari. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sharaɗin da ya fi cancanta ku cika shi, sharaɗin da ya zama wajibi kowa ya cika, wanda kuka halatta mata da shi. To kaji, akwai wata matar da za ka aure ta, ta ce ni fa ba zan zo cikin matanka in zauna ba, na wuce nan, ina da high class, ni nan da ka gani first class citizen ce, kuma ka gani ka ce za ka aura, to na yadda zan aure ka, amma gidana za ka riƙa zuwa, dan ni ina zama a GRA ne. Eh, ka ce a zan riƙa zuwa gidanki hajiya, shikenan, dole ka riƙa zuwa gidan hajiya. Kuma daga cikin sharaɗin da zan maka, ba za ka kai ni wani gari ba, ko ka tashi a garin nan sai dai kai ka riƙa zuwa ka same ni. Shikenan. Muna da yan uwa da muka sani da abokanai, muna tare da su, sun auri mata a irin su Morocco, irin su Algeria ko da wurare, suke zuwa su tadda matan a can. Duk bayan lokaci zai je tadda ta da ɗan yi sati, wata, wata biyu, idan an daɗe sai i dawo. Kaga haka aka yi da shi. Jama'a muna gane wannan? Yawa, duk da ni ba zan iya haka ba, ni ne fa ba zan iya haka ba, a'a bai yiwuwa, kamar dai kin auro ni kenan, a'a ni dai ban iyawa, amma mutum ga zai iya, khalas, eh yayi daidai. To kaji, illa dai ka auna ka duba kafin ka shiga cikin wata alaka. Allah ya gyara zukatanmu.
Wannan har da sharaɗin ba za a mata kishiya ba, shi ma dole a cika.
A'a, sharaɗi ai duk sharaɗin da ya ci karo da shari'a ai jifa ake yi da shi. Da sharaɗi ba za ka ƙara aure ba, daga ni shikenan, ce kware kuwa matuƙar ban samu kuɗi ba. Ko ba haka ba? Kware kuwa matuƙar ban samu dama ba. Eh, ko da ka karɓa aka yi auren, malam, idan ka samu kuɗi auro mata, manta da ita, ita ta isa ne ta haramta halal. Eh, shi yasa Annabi ya ce illa sharɗan harrama halalan, sharaɗin da ba a karɓa wanda ya haramta halal. Ƙarin aure ba halal ba ne? Ce ka yaya ka ci amana da za mu yi aure da kai, kai mun alkawari ba zan miki kishiya ba. Na ce tabbas haka na ce, ba zan miki kishiya matuƙar ban samu hali ba, matuƙar ban samu hali ba, ba zan miki kishiya ba, ina nan da ni da ke. Amma Allah ya kawo hali, abubuwa sun buɗe, sai in tsuke wuri guda. Malam, ai duk wanda yake da mata ɗaya kamar mutum ne a tsuke a lungu.
Mai mata ɗaya ba? Kamar yana tsuke ne a lungu, yana takure. Tana haila kana haila, ta yi tafiya ka yi tafiya. Haba malam, ta haihu ka haihu, tana zazzaɓi kana zazzaɓi. Kai malam ina, ai mata ɗaya malam, zama da mata ɗaya haɗari ne malam. Zama da mata ɗaya malam, in dai ba dole ba haɗari ne. A yunkura. To kaji, ko da biyu a samu a yi maneji. Ai biyun ma duk maneji ne. A to ai da ka shiga mota ka ɗora giya 1 sai me? Sai giya 2. Idan Allah ya taimake ka samu automatic, sai dai ka ji giya tana selection kawai. Wallahi malam, kada wani ya tsorata ka. Waɗanda aka fi cuta su ne 'yan boko. A tsorata shi, a zazzare mai idanu, a hana shi ƙara aure, ya zauna da mata ɗaya tak. Malam duniya, ai malam duniya, annabi ya ce wajen jin daɗi. To kaji, ina za ka ji daɗi da mata ɗaya? Haba malam, ai duk abu ɗaya dole ya ishe ka. Dole ana yi ana yi ana sauyawa. Allah ya ba da iko a ƙara aure, kuma Allah ya ba da iko a yi adalci, Allah ya ba da iko a ɗauki nauyi. To kaji ce to malam mutum ba zai adalci ba fa. To dama ai ba zai adalcin ba can can, iya abin da zai iya zai yi. Walan tastati wa anta adilu bainan nisa'i walau harastu. Akwai adalcin da zai iya, akwai wanda ba zai iya ba. Adalci tsakaninku wannan, amma adalcin soyayya ta zuciya ai wadda tafi kyautatawa ita aka fi so. Ko baka gane ba? A gware kuwa, in dai soyayya ce ta cikin zuciya, wannan ba mai iyawa. Haka Allah ya ce. Allah ya gyara zukatanmu. Mata ku yi haƙuri a ƙara aure. An yi yaƙi a ƙasar nan da yawa, mata sun zama zawarawa. 'Yan mata ga sunan suna ta yawo a titi, wata mata fi uwarta tsawo. Ku bari a ƙara aure, in ba haka ba al'amura su lalace. Ana gaya muku cewa ga solution, everlasting solution daga Allah. Eh to ai wane ne ke ki fito ta shiga to tunda in haka daɗi ne. Ko ba haka ba? Fito a gidan wata ta shigo, ita ma ta ɗanɗana shekara 10 da kika, ita ma ta shekara 10. Wallahi malam masu cewa kada ƙara auren nan ba su san haɗarin da ke tunkara mu ba. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka ya ku ƴan uwa, mu riƙa kula. In dai mace za ku yi aure da ita ta sa ma sharaɗi, to lallai za ka bi sharaɗin. In ta ce ni fa gaskiya in ka aure ni gari uku zan zauna, Lagos, Abuja, Port Harcourt. In ka yadda a yi, a'a kar malam, ina amfanin talauci? Wannan haɗari ne ga matalauci. Amma mai hali sai ce je ki unguwar da ta miki, ki nuna gidan da kike so a biya. Ai arziki yayi. Talauci mugun bawa, talauci mugun tsoho. Ya Allah, in ya fito ka sa kar mu fito. Ku kaji da ya miƙe Allah ka sa mu mu zauna. Da mun miƙe Allah ka sa talauci ya zauna. Ya Allah kai nesa da talauci. Talauci mugun tsoho, sunan ka ba daɗi, kai ma baka da daɗi. Walan ka ji ana harka arziki, harka arziki ta yi, amma ina amfanin harka talauci? In ka ji ana cewa ni ba zan iya sayan talauci ne malam. Inda arziki ce je ki a sokoro ki nuna gida a biya. Ai arziki yayi, ko mai taimaki ke so. Amma da kaji ana anya ba ta ɓaci. Eh, Allah ka sa ka ta ɓaci. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan, duk mutumin da ya auri wata mata alama qalla min al-mahar, ainihin da abin da ya bata na ainihin dan sadaki, an gane ai, dan abin da ya samu na sadaki, au kasura, bi ma'ana ko mun kaɗan ɗin sadaki ko mun yawan sadaki, wa laysa fi nafsihi an yu'addiya ilaiha, a zuciyar shi baya so ya biya ta haƙƙinta, ya aure ta bashi. Ko da yake mu ba mu san wannan ba ai, auren mu arha gare 100,000 ne, kowa na iya yi. Auren Larabawa sai ka ji sadaki miliyan 2, miliyan 3, sai a kawo 200,000, 500,000 a biya, sauran ana bin bashi, sai shekara 10 bai biya sadaki ba. Za ga yana binta a hankali, wato ai tana bin shi bashi. Eh, ai duk wanda ake bi bashi malam dan bursuna ne, da ka ga mai bin ka bashi dole kai kasa. To mace na bin ka bashi, ka dai san baka biya sadaki na ba da saura, ce to ai ke kuma kin san ina ƙoƙari, ko watan baya ina ba da kaza. Malam sadakin su na da tsada, shi yasa idan zama yayi daɗi sai mace ta ce ta yafe wa miji sadaki, sai a tara yan uwa su shaida, a yi wani biki, a kawo shayi da abinci. Ya larabawa suke, a fito da shayi, a fito da abinci, a ce akwai labari mai daɗi. Ce menene labari? Wance ta ce ta yafe mun sadakinta. Zama ya yi daɗi. To kaji, To amma mu da masa ɗakin ba bashi ba ne. Ai na yi wani ɗaura aure malam wanda aka yi bashi. Eh, mun tashi sallar juma'a. Da muka tashi sallar juma'a aka ce akwai ɗaura aure. Na yi kira ina masu ɗaura aure. Ɓangaren masu karɓa suka zo, masu bayarwa suka ƙi zuwa. Suna wajen zaune suka ƙi zuwa. To kai ko ba a sallame su ba. Na yi kira, na yi kira, na ce to tunda ba su bayyana ba ɗaura auren nan za mu bashi, in sun daidaita shi kenan. Bayan na fita a masallaci aka yi zama. Lokacin sadaki 10,000 ne, an ba da 5 ana bin bashin 5. To sai ba a daidaita ba. Bayan an daidaita ni ko na yi nisa na kusa kaiwa gida, aka aiko cewa a kira ni da Allah in yi haƙuri in dawo a ɗaura auren nan. Na ce a'a, su ma su yi haƙuri su zo wannan masallacin. Ga masallaci nan kan hanya. Mutane suka tattaro aka zo wannan masallacin muka shiga. Ya ce nan bai sama ɗaura aure ba, dole sai masallaci na. Masallaci ba masallaci ba ne, mu shiga nan mana. Aka shiga wannan masallaci za a ɗaura aure. Aka ce ga naira 5,000 kuɗin malamai. Akwai sauran maluma, ana ganewa ai. 5,000 kuɗin malamai, sadaki 5,000 kuɗi hannu, 5,000 bashi. Na ce to tun da dai akwai 5,000 ta malamai, kuma ba inda aka ce a ba malam ko kwabo dan ya ɗaura aure, don haka wannan 5,000 an cike sadaki, yanzu ba bashi. An gane ai? Ku shaida ba bashi. Wani malam da ya matsa kusa da wani ce to kaga matsala ko in shugabanci ko ma hannun yara. Ce malam wani kaga abin da nake gaya maka ko? In dai shugabanci ya koma hannun yara to akwai damuwa. Ka gani yanzu. Ka gani? Ka ji abin da yaron nan ya bai shawarci kowa ba. Ya ɗauki kuɗin ya ba da. Ha? To ba da kuɗin malamai shari'a ce? An ce a ba malamai kuɗi? In ka ga dama ka taimake ni, ni da kai a gefe ka taimake ni. In baka ga dama ba ka bari. Amma dai babu sharaɗin kuɗin malamai a shari'a. Muna ganewa? Ba shi. Shaida muka yi, liman shaida ne ba kowa ba ne shi. Shaida ne kuma dan wa ake shaida? Wa aqimu shahadata. Kai shaida dan Allah. Ba aka samu aka daura aure, me zai sa abin na a ce a mai da kuɗi? Yanzu ba shikenan a wuce wurin ba, da 5,000 ɗin nan tana iya kawo rigima gaba. Dan zai ji kyashin biya. Idan mutum ya auri mace, ko mun ƙarancin sadaki ko mun yawansa, a zuciyar shi baya da niyyar biya, haka ne ko? Khada'aha, ya yaudare ta ne, famata wa lam yu'addi ilaiha haqqaha, har ya mutu bai biya ta ba, laqi Allah yawmal qiyamati wa huwa zani. Zai haɗu da Allah ranar lahira matsayin mazinaci. Ita aure ta yi, shi ko mazinaci ne. Duk wanda ya auri mata sadaki bashi baya da niyyar biya, a wajen Allah mazinaci ne shi, in ji manzan Allah. Ka je ka duba hadisin ga ya can, yana cikin ainihin majma, yana kuma cikin sunan na Baihaqi. To kaji Allah ya gyara zukatanmu. Kuma ba yadda za a yi mutumin da ya ƙi biyan mata sadaki ya mutunci a idonta, ba zai mutunci a idonta ba, kuma ba zai mutunci a idon al'umma ba. To kaji, kuma ana bin sa wannan bashi ko ya mutu kafin a raba gadonsa sai an cire bashinta, an biya ta don haƙƙinta ne. Allah ne ya shar'anta cewa in za ka auri mace ka biya ta sadaki. In ko kai na Allah ne, mabiyin Annabi Muhammad, to ka yi abin da Allah ya ce. Jama'a fa mu muke kawo maka mu rudani cikin addinin nan, rashin bin Allah, bin son zuciyarmu. To kaji, lamma tazawwaja Ali ibn Abi Talib as-sayyidata Fatima, abu ya zo gidan manzon Allah. Lokacin da Aliyu dan uwan manzon Allah, kanin manzon Allah ne, ƴaƴan maza suke. Lokacin da Aliyu ya auri Fatima diyar manzon Allah, Allah ya kara mata yadda, shugaban matan aljanna, Aliyu ne ya aure ta. Sai annabi ya ce atiha shay'an. Annabi ya ce samu wani abu ka bata na sadaki. An riga an ɗaura auren, ba a ma biya sadakin ba, samu wani abu ka bata a matsayin sadaki. To Aliyu yaro ne matashi ba kuɗi. A san ustazu ba kuɗi sai wanka. Ustazu ba kuɗi sai wanka da shace geme, ya gyara geme yana kyalli, a ce ya kawo sadaki abu yi gagara. Wancan lokaci Aliyu dan Abi Talib ba kuɗi. Annabi ya ce dan ba ta wani abu a matsayin sadaki, dan wani abu zaka bata. Kale ya ce ma indi shay'un, ai ya Rasulullah ko taro ban da shi, ban da ko sisi. Kuma gaskiya kenan bai da ko sisi. In yanzu ne fa Mutumin da bai da ko sisi ma na sadaki, in ya aure ya zai ciyar da matan? Waye wane ne? Ba haka muke cewa ba? To gashi gidan Annabi an ba da auren, ba a biya sadakin ba tukun. Aka ce a kawo wani abu a bayar, wanda aka ce kawo ce bai da shi. Kuma ɗiya Annabi, ka kusan ɗiyar Annabi ta fi 'ya'yanmu daraja gaba ɗaya. Ba ukal hutamiyya, ina wannan sulken naka? Wata riga ce ta ƙarfe, riga ce da ake ta ƙarfe, ita yaƙi ake zuwa da ita. Idan an kawo maka sara sai a sari ƙarfe, in an kawo maka suka sai a soki wannan ƙarfe. Me yasa aka kira shi alhutamiyya? Wasu malamai suka ce li'annaha tuhattimu suyuf, domin wannan rigar tana karere ta kubba. Idan takobi ya kawo sara sai ya kare, tuhattimu suyuf. Wasu malamai suka ce a'a, akwai wani mutum da ake ce masa Hutabu ibn Muharib. Hutab ibn Muharib, su suke kera irin wannan rigar yaƙin. To shi sunan shi Hutab. Idan aka tashi jingina rigar gare shi sai a ce dir'u alhutamiyya, irin na wajen gidan su Hutab. An gane yadda maganan take? To Annabi ya ce da ina wannan sulken naka na yaƙi? Kala ya ce hiya indi, aiko yana nan ajiye. Annabi ya ce to ai sulken kuɗi ne, ɗauki ka bata, atiha iyaha, ɗauka ka bata. Daga yau sulke ya koma nata, sai ta rataya abinta. In za ka yaƙi ka je a soki fata, in kuma za ka ɗau haya ka ɗauka, in kuma za ku daidaita ka saya ka bata kuɗi, to dai nata ne. Wani tsari sai manzan Allah. Malam, da muna bin manzan Allah sau da ƙafa da ba mu samu ruɗani cikin aurenmu ba. Da muna bin Annabi sau da ƙafa da ba za mu samu ruɗani ba. To amma ina, kowa yana jin shi ma shi ne, kowa ya iya wayau. Aurenmu ya zama auren neman sa'a. Auren da muke ba auren neman sa'a. Ya zan samu sa'a mace in danne ta in cuce ta, ya za ta samu sa'a ta danne ni ta cuce ni? Ba haka muke ba? Auren neman sa'a, auren mugu da muguwa. Wannan ba daidai ba ne. Mu riƙa yin aure don Allah, kuma da kyakkyawan niyya, kuma da niyyar bin Allah. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, kuma wannan ya gwada maka sadaki bai da karanci bai da yawa, ko ba haka ba? Sadaki a musulunci baya da wani minimum da wani maximum. A duk abin da aka ba da sadaki, inda kima kuɗi ce abin yayi. A iya sadaki da slippers, a iya da kwabashu, a iya yi sadaki jaka, a iya yin sadaki littafi, a iya yin sadaki tunkiya, a iya yi saniya. Duk abin da ya samu da shi ake sadaki, inda dukiya ne. Yawwa, kar ka zo ka ce dole sai ya kai 25,000, in bai kai ba ba auren. Ha, kai ne dai baka, amma aure akwai shi, amma kai baka da wannan ikon, tunda kai baka da hurumin shar'anta shari'a. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, kuma wannan ya gwada maka yadda magabata suke sauƙaƙa aure, tunda dai gashi Annabi yayi. To ina ga sai mu tsaya wannan gaba, ko idan Allah ya kai mu rana ita yau sai mu tashi a wata gaba. To waccan Asabar ta sama kenan za mu tashi wata gaba muhimmiya. Ibtasim innaka fil baiti. Ka zama mai murmushi a gida kake, kar ka zama ka rude kai ta huci a gida kana ba da tsoro kamar an kawo wani ɗan maraƙi. Ana ganewa? Allah shi gyara zukatanmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.